Saboda abubuwa da suke ciki da dama. Ɗaya daga ciki akwai tarihi, wanda zuba bayanin tarihin Annabi alaihi salamu yana dasa ƙauna a cikin zukatan mutane, sannan yana ba su ƙarfin hali, yana ko ba su yaƙini tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Sannan a wajen yin taron akwai ilmantarwa. Mutane ilimi farilla ne a kansu kuma sun daina, amma wannan lokacin sukan haɗu, to sai a nemo wani abu da yake kansu da ba za su yi baje makaranta su ba, sai a koya musu. Mai ilimi ya sauke farilla take kansa, mara ilimi ya sauke farilla take kansa. Akwai wannan a ciki. To abubuwa ne dalilai da dama da suka kamata a yi. Sannan akwai nuna farin ciki. Nuna farin ciki shi ma a shari'a daidai ne. Sannan Annabi alaihi salam yana yin azumi ranar Litinin, aka ce saboda me kake yi? Ya ce saboda rana aka haife ni sallallahu. To ga asalinsa kenan. To amma aka zo yi sai an kiyaye ladubba. Ladubba ba a yin almubazzaranci. A zo yin maulidi da rana a kawo 'yan abubuwa na almubazzaranci a zuba a gurin, ba za a yi ba. Sannan a yi wa'yansu kalmomi wanda ba su dace da shari'a ba, ba za a yi ba. Sannan wajen hargitsi maza da mata shi ma ba za a yi ba. Idan mutane za su yi abinsu suka ware rukuni kaza, suka ce nan na mata ne, ga ƙofar da za su shigo ba an yi sa hijabi kamar da a masallatai ake, ko igiya a kasa aka shimfiɗa aka ce nan mata za su zauna, nan shine rukunin maza, shikenan. Ko yanzu ka je Madina za ka tadda babu nisa, jikinta akwai babu Bilal, gefenta akwai babu Jibril, in ka zo ƙarshe akwai babu Baki. Wannan ƙofar ta nisa, Annabi alaihi ya ce ya kamata a barwa mata wannan ƙofar. Wallahi dan Umar radiyallahu anhu ma sai dai shekara 60 bai sake bi ta ƙofar ba. To wannan shine musulunci. To aka zo sahun sallah, Annabi sai ce na mata ake mirwa can baya, maza kuma suna gaba. Sai ce mafi alherin sahun maza shine sahun gaba, mafi alherin sahun mata sahun ƙarshe na can baya. To wannan shine. Amma in aka haɗa maza da mata to kuma an shigar da rashin ladabi a ciki, ba a yi daidai ba. Ko a yi ta hargowa da hargitsi babu nutsuwa. Lokacin da ake magana kan Annabi alaihi dole kowa ya nutsu, domin harka da Annabi alaihi salam Allah bai yadda da hargowa ba. Kowa ya ɗaga murya a wannan, Allah ba zai ji kunyarsa ba, zai karya shi kuma kore shi. Ba wani abu ne a gurin Allah ba subhanahu ta'ala. Sannan lokacin da ake wannan kowa sai ya san akan me yake magana, domin Annabi sai mai linzami ne ya fi ƙarfin bakin kaza, kuma zai magana akan sai ya tara, domin mijina ne ya ci duk ko kaka ka taɓe shi kala ba zai baka ba. Yanzu a zamanin sa alaihi salatu wassalam ba Hassani ne yake masa waƙa ba, amma me ya ce masa? Yace zan maka waƙa, ya ce yi, ce amma Allah ka karɓabe shi Jibrilu domin kai kuskure. Harshen sa na ɗutsa kalma, wallahi ƙwaya ɗaya ta tafi kenan. Shi yasa ce Jibrilu ya ayyiduka, Jibrilu zai taimake ka kan yi magana a kai na ka fita lafiya. Ta Hassan haka ya ce unshud Jibrilu ya ayyiduka, saboda akwai haɗarin yin magana akan Annabi alaihi salam. Ba wanda Allah zai rigawa in ya taba shi salam. In an zo ana magana shi dole kowa ya nutsu, ya san da wa ake magana.
Ba uzurin jahilci.
Ba uzurin jahilci. Wane mutum? Ai da mai kawo da mai ido ne taka Annabi sun Allah ku taka shi zai. To wannan shine kawai abin da ya kamata a kiyaye. Sannan a gurin taron ana yin ado, shi ma daidai ne, ana son a furahu a yi ado, ana yin abinci jama'a su ci a yi munna, talaka wani ba samu abinci ba su ci, shi ma an yi daidai. Ana karanta Alkur'ani, ana karanta hadisai, ana karanta kasidu na ƙaunar Annabi alaihi salam, duk abin da ake yi kenan. Koya karatu ai shine wanda ya kamata ya fara nuna musu muhimmancin karatun. Ai maganar ya mace da ɗa namiji su kusanci juna wannan ba daidai ba ne in ba harkar auratayya ba, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kuwa, inda ta kai munzili ba za su yi ba. Dan malami ya ce zai ɗauki ‘yar ɗalibarsa ya goya ta a babur ya kai ta wurin taron maulidi, to a nan ya rusa maulidin gaba ɗaya, ya faɗi cewa abin da ake bai yadda da shi ba.
Domin akan a magana Annabi alaihi salam yake dole sai ya bi ka'idar Annabi alaihi salam, sai ya koya mata kunya yanda za ta dinga nisantar maza, ya koya mata. A gani ta zama tana da kishin kanta, ta san ciwon kanta, kuma tana ganin cewa ko miji aure ta yi za ta dinga kiyaye manufar mijinta ko abin da mijinta zai ji, ba za ta yi abin da mijinta ba zai ji daɗi ba. Nana Asma'u radiyallahu anha, Annabi Asma'u ya daji ya ganta da rana ta shirɓana gumi, annabi da taho da mutane, da ya ganta sai ya durƙusar da raƙumin, sai ya ce Asma'u hau baya. Sai ta ce a ba zan hau ba, zan hau ba. Kaga shine annabin Allah sai wanda Allah ya ba mai tuhumar sa alaihi salam. Sannan shine babban aminin mahaifinta sai na Abubakar radiyallahu anhu. Sannan kuma yayar matarsa ce Aisha radiyallahu anha. Sannan matar Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu abokin wasansa dan Safiya. Duk da wannan sai ta ce ba za ta hau ba. Sai so da akwai maza a kewaye, in na tafi zan zama a tsakiyar su, mijina in ya ji wannan ransa ba zai so ba, ni ba zan ba, ni ba zai so ba. Annabi sai ya ƙyale ta. Wannan ya kamata akwai 'ya'ya mata, ba malami ya dora sa wancan shashancin ba. Ai ta tafi a ƙasa ya fi, ko yi musu jagorar tafi a ƙasa su je inda za a yi su dawo. Yanzu wannan duk ƙarya aka taka, ba mu da lafiya mutanen yau, su ba mu tafiya a ƙasa. Sai tafiya ta haɗa ku aikin hajji za ka gane lafiyar mutane. Ƙwarai da aniya, iyayenmu mata, matanmu ba sa iya tafiya da su aikin hajji. Sun isa, saboda su sun saba tafiya, sai su yi tafiyar mil 10, 20 a ƙasa. In aka zo aikin hajji sai ga yarinya mace tana cewa baba zan yi dawafi da rarrafe, saboda ba za ta iya ba. Sai kaga bai kamata a bar mutane su fa aka ba. Sannan kowa ya sani duniya ba aljanna ba ce. Wannan ragwantar tamu babu wanda yake da tabbashin wataran yaƙi ba zai same mu ba. Shi ko sai mazaje wanda za su iya karɓar juriyar wahala. Mata idan ba za su iya fuskantar ƙalubale ba, namiji ba zai iya zuwa ya kwaci kansa na ya ƙwace ta ba, dole sai ta yi ita ma. Lokacin da Annabi sama aka yi ahzabu, Madina ta rikice, ana wannan ɗauke ba daɗin, Safiya da jiran har sai karata 80 da ɗoriya. Da bai Yahuda ya zo suka ga Hassan da jiran ce ne mawaki ne ba mayaki ba. Da ta ga ba maza a gurin, ita je ɗauke dagi. Shekara ta 80 da ɗoriya, amma bai Yahuda na duka ɗaya ce masa bai shura ba. Rakwage za su yi wannan. Ummu Aimana ta haura shekara 80, annabi sai hijira ta bar Maka ta tafi Madina a ƙasa. Kai ka ga nisan tafiya, amma a ƙasa ta tafi shekara 80 da ɗoriya haka ta ce. Dama shine amfanin yin maulidin, a gaya mutane irin waɗannan da kai ma haka ya kamata ka ɗauka. Shi ɗaukan mace a babur da lokacin da ake ta yi a nan ake ta fama, kowa ya tashi wai zai faɗa sai ya ce wai suna kaɗa mutane suna kashe mutane. Ya ce shi Allah ba shi da haƙƙi. Mace ta hau babur da namiji haƙƙin Allah ne. La ahada a gairu min Allah, babu wanda ya fi Allah kishi. Lizalika harrama al-fawahish ma zahara min hawa ma badana. Tun ka fito ka ce Allah ba haka yake so ba, baya son wannan, da sai kowa ya ga ba hujja ka bayar ba. Ai sai ba hujja ka bayar ba. Sai tun Allah da ku sai ya rushe abu nan, tun da ya rushe shi a gani. To wannan ya kamata a yi, wasu ya kamata su yaƙi wannan ɗabi'ar mara kyau, su hana mata wannan. Shine amma wace ba kishin Allah subhanahu wa ta'ala ba mutum ba ne kuma ai. Amin amin.